Rikici ya ɓalle a masana'antar Kannywood a kan rabon shinkafa da ake, da ɓangaren Sultan, da ɓangaren Daddy Hikima, da ɓangaren Soja Boy da kuma ɗan TikTok Aminu J Town. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo ku ji abin da ke faruwa. A halin yanzu dai Sultan ya ce ya ba wa Soja Boy awa 48 domin ya janye kalamansa da yake cewa 'yan Kannywood gabaki ɗayansu maroƙa ne, ba 'yan fim ba ne. To hakan mai zafi isa Soja Boy ya faɗa haka a cikin wani bidiyo da Soja Boy ya wallafa a shafinsa na TikTok da yake magana akan cewa ya kamata 'yan arewa su san abin da suke, amma 'yan Kannywood ya ba su shawara akan su zo su yi inda ake yin bidiyo da kuma tsarin fim irin na duniya, sun ƙi. Ina cewa inda a ce sun ɗauki wannan shawarar da ya ba su, da yanzu in sun yi magana za a ji su, a daina kakkashe al'ummar da ake a arewacin Najeriya. Sai ya ce kuran ai ba na abu ne, baki ɗayan su maroƙa ne 'yan Kannywood ɗin, iya mutum biyu ne ba maroƙa ba, yace daga shi sai kuma Lilin Baba. Aika faɗan wannan maganan ke da wuya su Malam Ibrahim Sharu Khan suka zo suka dinga caccakar Soja Boy, suna cewa sun bashi awa 48 ya janye kalamansa. Shi kuma wannan Sultan ne ɗan fim wanda yake fassara shi, ya ce ya bashi awa 48 ya janye kalamansa, idan ko bai janye ba wallahi hukunci sai ya biyo baya. To a safiyar yau Sultan ya ƙara wallafawa cewa lalle lalle fa ina nan akan jaddada aniyarsa cewa wallahi Soja Boy ba zai ci banza ba na kiransu da suna 'yan maula, yace su ba wai 'yan fim bane kamar yadda Soja Boy ɗin ya faɗa. Yace to ba zai ci banza ba tun da ya faɗi wannan kalmar, sai ya ɗau hukunci. Haka Sultan ya faɗa. Sannan Sultan ɗin dai a halin yanzu ina ƙoƙarin ya fito takarar rep a jihar Kano. Sai kuma rikici shi ma tsakanin Aminu J Town da shi da kuma Daddy Hikima. Shi kuma rikicin su ya samo asali ne a rarraba shinkafa da Nuhu Abdullahi jaruman Kano suka dinga zuwa suna karɓa. To a ciki sai aka samu shi ma Daddy Hikima ya je ya karɓa, an yi masa bidiyo da hoto. Sai Aminu J Town ya fito social media shi ma akan shafinsa na TikTok, sai yake cewa wannan ba girman ka bane, ya kawo kalamai na yabo masu kyau idan ganta shi da Daddy Hikima a matsayinsa na sele. Sai ya ce amma a ce a zo a ganka a gun rabon shinkafa da 50,000, ai bai kamata ba. Sinan fa Daddy Hikima da ya ga bidiyon hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci, izo ya maida wa Aminu J Town martani har ma da zagi, ina cewa in ya kama shi sai ya daddake shi, sai ya masa abin da ba zai ji daɗi ba. Shi ma Aminu J Town kuce to shikenan, tunda haka yasa to su je zuwa, ai ba ƙarya yi ba, ai yayi abin da ya faɗa ɗin ne, inda bai je ya karɓa ba ai bai faɗa ba. Wa matsayinsa na sele ai bai kamata a ce ana ganin sa irin wannan wajen ba. To shine abin da ya haɗa su. To bayan kuma shi Daddy Hikima ya gama magana akan Aminu J Town akan abin da ya masa, sai kuma ya sake dawowa kan Soja Boy, yace akwai shi ma Soja Boy da ya zo yi magana akan cewa wai mu yan Kannywood matsiyata ne, maroƙa ne. Yake cewa a cikin mu da mu da kai muna gaisuwar mutunci, ai bai kamata a ce ka duk jami'i ka zo ka zage mu ba. To wa'annan shine rikicin da yake faruwa tsakanin mutum huɗu a masana'antar: Aminu J Town, Soja Boy, Daddy Hikima da kuma Sultan. Kuma sun ce gabaki ɗayansu ba za su haƙura kan abin da ya faru ba. To a halin yanzu muna jira mu ga sakamako mai Soja Boy zai yi akan hukuncin da Sultan yake ji so zai ɗauka a kansa, ko kuma a'a Sultan zai ɗauki hukuncin a kansa ne da wuri, ko kuma a'a Daddy Hikima zai ɗauki hukunci akan Aminu J Town, ko kuma a'a Aminu J Town ne zai ɗauki hukunci akan Daddy Hikima. To duka duka a cikin wannan hirin namu muka kawo wannan bayanai, kuma ku biyo mu a bidiyo na gaba za ku ji abin da ke faruwa a tsakaninsu na ci gaban wannan labarin, domin rigimar bata mutu ba, har yanzu ana tsaka ga yin rigimar. To mu dai Allah ka mana ƙarshen abin da ke faruwa. Kuma duk wannan abin ba komai ne sila ba face rabon shinkafar da aka fara. Tun da aka fara rabon shinkafa a masana'antar Kannywood, shikenan zalamar kowa ta fito, kowa yake faɗan albarkacin bakinsa. Idan an raba, wanda bai samu ba sai ya koma gefe ina zagin wanda suka samu, ina ce musu matsiyata. To mu dai ba mu sani ba. Nuhu Abdullahi yayi abin kirki, mu faɗa Allah saka da alkhairi, Allah ya biya akan abin da yi. Su kuma wanda ba su samu shinkafa ba su yi haƙuri. Sannan zage-zagen da ake su ma a yi haƙuri a kai. Idan an samu update mu dai za mu kawo mu tsegunta muku abin da ya faru, mu faɗa muku abin da ke faruwa a cikin masana'antar ta Kano, wanda ga mutane suke ganin cewa babu wani arziki a cikin ta ma a halin yanzu sai tsiya. To Allah ya sa mu dace, amin.